Morewa da mutum zai a gidan duniya duka kwanan nawa ne? Kwanakin duniyar gaba ɗaya menene ita? Koda menene kuma koda ballantana ai batun romansa. Ma'ana duniya gaba ɗaya menene ita ballantana ai maganar abin da yake cikin ta. Na sha buga mana misali kuma ya kamata kowa ya gane, dukkan wanda ya more jiya, daren da ya wuce na jiya shine wanda ya fi kowanne ƙayataccen dare a cikin rayuwarsa, da kuma wanda jiya ya sha wahala, wahalar da a cikin tarihi daren da jiya shine ya fi kowanne shan wahala a cikinsa. A yau ɗin nan muna la'asar daidai suke da juna. Shi wanda ya ji wahalar jiyan ya manta ya ji wahalar, shi wanda ya ji daɗin jiyan ya manta ya ji daɗin. Ya rage hisabin da yake jiran mutum a ranar tashin kiyama, tunda mala'iku sun riga sun rubuta a cikin rajistar da ruwa ba zai shafe ta ba, iska ba zai zo ya ga takardun ba ko ya mutsa su. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Idan dan adam yayi tunani sai ya ga cewa yayi komai dan Allah ya fi masa sauƙi, domin duk abin da yayi ba dan Allah ba sakamakon da yana nan yana jiransa, kuma wannan abin ba zai yi albarka ba. Idan kuɗi ne, idan mulki ne, idan ko menene, in fa ba Allah a ciki ba zai taɓa yin albarka ba, ba kuma zai yi ɗanɗano ba. Sai ga wanda bai kai ka wadata ba, bai kai ka mukami ba, bai kai ka mulki ga, ya fi ka kwanciyar hankali. Sai ka ga ina ma ana sayar da rayuwa a wani supermarket, da ka je ka sayo rayuwa shigen irin tawana da iyalinsa, kai ka kasa samu, kuma ka fi shi wadata, ka fi shi kuɗi, ka fi shi komai, amma fi ka kwanciyar hankali, saboda ya bi Allah kai baka bi shi ba. Ya kuma kin kafara ko ba haka ba ne ba? Ai haka na magana take. Ma'ana dai ko me za mu yi ƙoƙari mu don Allah tsakaninmu da Ubangiji. To wannan kuma dole sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa yau da gobe, ba dabara ɗan adam bace ba, gam da katar ne na Ubangiji. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu zuwa ga abin da ke shine daidai.